Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Ita demokaradiyya ba abu ne na kama karya ba, abu ne da yake tattaunawa, kuma kowane ɓangare akwai irin gudunmuwar da zai iya bayarwa.
Duk wani mai faɗa a ji a jam'iyyar APC a jihar Kano, idan kana son zaman lafiya ka zo ka biyo Ahmad Haruna Zago.
Babu irin abubuwan alkhairi da Sanata Barau Jibrin Maliya bai yi masa ba, duk da kasancewar akwai bambancin jam'iyya.
Su ne maganin 'yan bakwai, 'yan kama guri zauna, bakin haure, 'yan karere.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zama motar naki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta yi zama na musamman a yau Laraba kan sabuwar dokar nan ta zaɓe, wacce tun a baya suka sa hannu kuma suka mika shugaban ƙasa da ya tabbatar da ita, wacce ta nuna cewa matakar dai shugaban ya sa wa hannu to shikenan za a riƙa fitar da 'yan takara ne a dukkanin jam'iyyu ta hanyar ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya. Ko da dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo da dokar tare da cewa in dai aka bi wannan tsari to fa za a fuskanci matsala, musamman ma ta tattalin arziki ga kuma tsaro da ake fama da shi a wannan ƙasa. To a wannan rana dai majalisar wakilan ta yi mi'ara koma bayan inda ta janye wancan sashi ta kuma mayar da shi cewa zaɓi ne ga kowace jam'iyya, idan ta ga dama ta ƙato bayan ƙato, idan kuma ta ga dama ta na wakilai wato delegates, in jam'iyya kuma ta ga dama har wa yau a iya yin maslaha, wato dai a yi sulhu wajen fidda 'yan takara. Haka ita ma majalisar dattawa dai a wannan rana ta cire wancan sashi daga sashinta ɓangaren wannan doka domin tabbatar da wannan sabon tsari na bayar da dama ga kowace jam'iyya a cikin abubuwa uku ta zaɓi ɗaya, ko dai ƙato bayan ƙato, ko maslaha, ko kuma wakilai wato delegates su fidda ɗan takara. To sai dai wasu da yawa na ganin wannan tamkar wata karfa-karfa ce a demokradiyya da suke ganin cewa fitar da ɗan takara ta hanyar ƙato bayan ƙato ce kaɗai za ta iya sawa talaka ya zaɓi wanda yake so a wakilce shi, ba wakilai ba da ake ba su kuɗi ana siyan su su kwana a otal-otal a dukkanin ranar fidda 'yan takarkaru. Bashir Hayatu Jantile hadimi ne na musamman ga shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan, yana majalisa a lokacin da aka zartar da wannan doka.
Ita demokaradiyya ba abu ne na kama karya ba, abu ne da yake tattaunawa, kuma kowane ɓangare akwai irin gudunmuwar da zai iya bayarwa. Na farko dai su aikin majalisa su ne su yi doka da zai gyara demokaradiyya kuma zai ba 'yan ƙasa dama su yi abin da ya dace domin zaɓa wanda suka dace. Sun yi sun kai wurin mai girma shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa kuma shi ke da ikon ya yadda ko bai yadda ba. Shi ma ya tattauna, ya duba irin abubuwa na kuɗi da abubuwa na tsaro da abubuwa na yadda ƙasa take a ciki yanzu, wanda yake ganin cewa bai kamata a ce an yi wannan ba. Saboda haka ba dokar zaɓen gaba ɗaya mai girma shugaban ƙasa iso ke ba, a'a, wannan ɓangare, wannan clause da ya ba da ikon cewa lallai lallai sai an tirsasa wa jam'iyyu sun yi wannan kai da halinka ko kuma ƙato bayan ƙato shi ke so a canja. Kuma idan aka yi shi ya kai da kundin tsarin mulkin Najeriya, domin kowace jam'iyya ta riga ta yi tsarin mulkin ta wato constitution. To idan kai wannan gyaran sai ka sa duk jam'iyyar da suke ƙasar nan gurin guda 50 ko 60 ta yi taro ta canja kundin tsarin mulkin ta domin ya zama daidai da abin da dokar ƙasa ta yi. To wannan ma ya kawo matsala. Saboda haka su ƴan majalisa musamman dattijai, mai girma shugaban majalisar dattijai Sanata Ahmed Lawan ya zo ya nuna masa gaskiya cewa ƙasa gaba take da kowa, kuma duk wanda yake cikin matsayin na sanata ba gaba ke da Najeriya ba. Idan ba demokradiyyar nan ba wanda zai zo gurin nan a zaɓe shi. Saboda haka mu kalli ƙasar, mu kalli demokradiyyar, mu yi abin da zai zama wa kowa daidai, kowa ta su tafi shi. Shi yasa aka zauna aka ga cewa to wannan guri da ya kawo cikas na a tilasta ko jam'iyya ƙato bayan ƙato ya saba da ka'ida, musamman da halin ƙasa take. Amma ina so mai sauraro isani cewa duk gyare-gyaren da aka yi a ciki ne da za a ringa aika sako ko ta waya ko ta ake da ake kira electronic transmission, wanda ya kawo ci gaba musamman a zaɓen da aka yi ido yana nan. Yanzu za ka ga cewa idan an yi zaɓe maimakon ai kwana ƙara kwana, na tabbatar maka awa 12 kowa zai iya yin sanin waye ma ya ci zaɓe. Wannan babban gyara ne. Saboda haka an yi ne domin dimokuraɗiyya ta tabbata musamman yadda take ciki. Kuma na tabbatar da a Najeriya su kalli abin da kyakkyawar zuciya, kowanne mutum da yake ganin cewa zai iya tsaya takara ya tsaya takara, ya nemi al'umma, ya nemi jama'a, halin ka shi da kwaci ka wurin jama'a. Idan ka musu alheri ka koma gurin su, in kai musu aka saka za su yi maka hukunci a san da ya dace. Amma an gyara dokar nan ne an cire ƙato bayan ƙato shi kadai, amma sauran tsare-tsaren duk suna ciki.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, hadimi na musamman ga shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan. Ko da dai a nan Kano rikice-rikicen jam'iyya ne ke ci gaba da ruruwa, musamman ma duka dai da yake ana batu ne na tunkarar zaɓen 2023, wanda wannan ta sa Sani Garka Dan Batta ya shigo kan batun nan da ake ganin kusoshin gwamnati ba sa abin kirki da ake ganin za su iya kada gwamnatin kafin zaɓen 2023. Sani Garka Dan Batta ya ce waɗannan jami'an gwamnati ya kamata a yaba musu domin su suka riko gwamnatin har zuwa wannan lokaci.
Baradan yaƙin mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Na ɗaya, Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. Na biyu, kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo Santoriya ta Arewa, yaƙi sai da kumanda. Na uku, mai girma mataimakin gwamna Nasiru Gawuna, wace ɗan wuri damuna ba shi mugunta. Sai na huɗu, Nasiru Ali Kwakoki, mai dattawa da matasa mai 'yan dangwale. Sai na biyar, kwamishinan yaɗa labarai Muhammad Garba, damuna ba ki mugunta. Audugar rimi fasu kowa ya samu. Na Fa'iza Alfindiki, yaro da gari abokin tafiyan manya. Sai kwamishinan raya karkara da birane Musa Iliyasu Kwankwaso, mai dattawa da matasa mai 'yan dangwale. Abba.
Nan baba.
Wa'annan da na lissafa su ne maganin 'yan bakwai, 'yan kama guri zauna, sun karu da mu mun goge sun bani.
Masu jam'iyyar baba kake cewa 'yan karere?
Kaga ji mana, ai jiya Talata an shiga kotu, lauyoyin Shekarau an tambaye su kun zo da hujja, suka je ba zo da ita ba. Mai shari'a ce to maza a je a kawo hujja a yau Talata daga nan har 12 dare, iya nan aka baku.
Amma baba, ana tuhumar ku ne ma ba ku shigar da ƙarar da wuri ba, kuma za a yi hukunci ranar Juma'a.
A'a, saurara ka ji mana, ai gaskiya na talinta, domin mu muna da hujja. Abba.
Nan baba.
Hujjan mu, shugabannin jam'iyya na ƙasa wajen mu suka turo wakilai, ba su turo wajen 'yan bakwai ba. 'Yan sanda na farin kaya da baƙin kaya na jihar Kano wajen mu suka zo, ba su je wajen 'yan bakwai ba.
Amma kuke shan kayi a kotu baba.
Sannan ana ta jihar Kano wajen mu ta zo, ba ta je wajen wa'ancan ba.
Amma kuke shan kayi a kotu baba duk da hakan?
A'a, yanzu misali an je kotu na ɗaya da aka yi, mu maimakon mu canja kotu mu tafi appeal, sai muka komo wannan kotun ta ce mun riga mun yi appeal, duk takardun da suke gaban wannan alƙali kotun appeal ta ebe. Saboda haka 'yan bakwai a san gurin yi, Shekarau a san gurin yi, ka ɗauko musu sabuwar jam'iyya mutumar musaku.
Ko da dai sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa Alhaji Sani Garka Dan Batta na wannan batu ne a gaba ne da muka jiyo Honorable Yunusa Dadi Gandu na kalaman martani ga Sharfaddini Kantin Kwari kan sha'anin taɓa 'yan gidan Sanata Barau Jibrin da rigima ta ɓalle a kwanakin bayan nan.
Ka duba irin Sharfa Kantin Kwari, babu irin abubuwan alkhairi da Sanata Barau Jibrin Maliya bai yi masa ba, duk da kasancewar akwai bambancin jam'iyya, kuma har yau ya kasa zuwa ya karyata irin abubuwan alkhairin da Sanata Barau Jibrin ya masa. Shi Sanata Barau Jibrin alkhairi jininsa ne, ba kai zaka nuna masa wa zai yi wa alkhairi ba. Sannan mun yi mamakin kalaman da Sharfa ya faɗa cewar Murtala Sule Garo da mai girma gwamna su ne suka nuna Sanata Barau ya zama sanata a shekarar 2015. Kowa ya san gwamnati a wannan lokacin ATM gwamnati take buƙata ya zama sanata. Allah ya yi ikonsa, Sanata Barau Jibrin ya zama sanata Kano ta Arewa a shekarar 2015 har zuwa wannan lokaci.
Amma ana ganin kamar da dafawar su ne yayi waccan kujera ta tabbata.
Ba wani dafawa da suka yi, Allah ne ya nuna allantakarsa da ikonsa, kamar yadda Allah ya a wannan lokacin da izinin Allah suna ji suna gani Sanata Barau Jibrin Maliya zai zamanto zababben gwamna a jihar Kano.
Anya kuwa hakan za ta kasance, duba da cewa yankin sama ana ganin akwai masu ƙorafi?
Ba wanda yake korafi a wannan yankin sai waɗanda suke yan gaza gani ruwa. Babu shakka Sanata Barau Jibrin Maliya kullun ƙara haskaka tafiyarsa suke, dukkan abubuwan da za su faɗa alkhairin sanata ya riga ya zaga ko ina a jihar Kano, kuma da izinin Allah shekarar 2023 Sanata Barau Jibrin Maliya shine gwamna.
Amma waccan rigima da aka ce su Sharfa suna yi, sun bayyana cewa ku ahalin gidan ku suke nema wa 'yanci.
Shine na gaya ma, ai shi Sanata Barau Jibrin lokacin da ya taimaki Sharfa ba zuwa aka gaya masa ba, shi a jininsa ne, domin in baka manta ba tun yana ɗan majalisa a ƙaramar hukumar Tarauni alkhairi ne jinin Sanata Barau Jibrin, ya raba mota sama da 1000, babura, jari, abubuwa na alkhairi Sanata Barau Jibrin
Maliya. Wala Allah in aka ce Daɗi Gandu da me ya amfana, me zai ci?
Babu shakka mun amfana da tsari da dama a cikin wannan tafiya ta Sanata Barau, kuma har yanzu akan tsarin amfanuwar ake insha Allah.
Honorable Yunusa Dadi Gandu kenan na jam'iyyar APC. Tun bayan da rikici ya balle dai har aka samu G7 a jam'iyyar APC, jam'iyyar ke ƙara rabuwa gida biyu, da wasu ke ganin tafiyar G7 din ce ke da nasara, musamman ma da kotu ta tabbatar da cewa Ahmad Haruna Zago ne shugaban jam'iyyar. Wannan ta sa ana ta sa'in sa tsakanin sassan guda biyu, wanda ko a wannan rana ma Nura na Annabi ya shigo yana kare tafiyar Murtala Sule Garo tare da ganin baikin wancan tsagi na G7.
She wannan yar gidan wannan sanatan da ya rasa makoma, sanatan da a gaba ma ba zai samu makoma, mutumin da ya mutu mutuwa irin ta siyasa aka busa masa rai ya zama mutum. Yau kin fito daga gidansa kina taɓa muhibba da mutuntaka ta mai girma Murtala Sule Galadima Garo. To billahi allazi la ilaha illa huwa, aiken da aka yi miki, wanda ya baki aiken bai baki shi akan daidai ba.
Martani a siyasa laifi
ba laifi bane, shi isa muka zo da irin namu. Kuma shi wancan bawan Allah da ya baki wannan saƙon, ina so in tabbatar miki mutanen Dan Agundi bai taimaki kowa ba, kuma shi isa ya turo ki ki zo ki taba muhibba ta Murtala Sule Garo. To ina so in tabbatar miki billahi allazi la ilaha illa huwa.
Amma lokacin da take bayyana wancan abu, kaji ta kama sunan wani ta ce shine to.
Mu ma ba mu kama sunan kowa ba, amma mai gidanki da ke ba ku isa ku yi rigima da Murtala Sule Garo ba. Kuma mutumin can yayi mutuwa irin ta siyasa. Jam'iyyar da kuke ta cuciya da ita ta APC cewa jam'iyyar ku ce, ba dan shi Murtala Sule Garon ba da za ma ku numfasa ne. Shine fa sai da ransa shi kadai ya ceci mutum miliyan 20 da wani abu a jihar Kano.
A duk gwamnatin gaba ɗaya kowa bacci ya je, shi kadai ne shi ya aiki a 2000.
Ai to shine ya faɗan ƙarshe, ai shi ya jefa ƙwallon a raga, domin da ba dan Murtala Sule Garo ba da yanzu ba wannan zancen ake ba. Mu a gurin mu ya wuce komanda, field marshal ne shi a siyasa.
Kun yadda kenan cewa wasu daga cikin 'yan jam'iyyar zuwa gida suka je suka bacci?
Ko sun kwanta ko ba su kwanta ba, jam'iyyar APC sai ta ci gwamnati, kuma da yardar Allah Murtala Sule Garo sai ya zama gwamna, ko kuna so ko ba kwa so.
Nura na Annabi kenan a jam'iyyar APC tsagin gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Ko da dai a nata ɓangaren Hajiya Zainab Gwale yar jam'iyyar PDP kuma hadima a gidan Malam Ibrahim Shekarau ta shigo tana cewa matuƙar dai ana wannan tsari to fa tafiyar Malam Ibrahim Shekarau ce gaskiya. A da haka take kira cewa kowa ya bi wannan tsari, don kuwa duk wanda ya taba ba za su ƙyale shi ba.
Magana muke akan mutuncin Malam Ibrahim Shekarau, ku sani cewa ya fito ya taya ku kun ci zaɓe 2019, kuma ina tabbatar muku wallahi malam ba zai sake da bata lokacinsa akan abin da ba zai amfane shi ba. Malam na al'umma ne, malam mai tausayi ne, mai ganin girman mutane, sannan jajirtacce, sannan mutum ne ma'aikaci, shi mai taimakon al'umma. Ko ku yadda malam ya taimake ku, ko ku iya da malam ya taimake ku, mu za mu fito mu taka muku.
Amma tsanin wa aka taka aka tafi waccan kujera da ake kai a yanzu?
To Malam Ibrahim Shekarau an gaya maka rago ne shi da zai jingina da wani a ce ya je mataki, su da suke ragwage kowa ya gani, duniya ta gani, sun je gidansa sun yi lobbying ɗinsa, sun yi begging ɗinsa, ya fito ya zo ya taimake su, ya kuma zo ya taimake su. Ko ku yaba ko kada Allah ya sa ku yaba, in kun fito mu za ku
Wace jam'iyya ya ci wannan sanatan da yake kai a yanzu?
Idan kana magana jam'iyyar APC yar Malam Ibrahim Shekarau ne, shi ya goya ta, shi yanka mata cibiya. Duk wanda kaga ya ci ya sha a jam'iyyar APC a nan Kano, billahi zai alfarma malam yake ci. Ko ku Ko ku haƙura dai a zauna da Malam Ibrahim Shekarau lafiya, mu kuma mu yi ku aiki, ko kuma ku tada kaya baya, mu kuma mu nuna muku mun iya hawa dokin naki.
Amma wancan lokacin su ai shugaba. Kina nufin a yanzu haka babu wata buƙata da za ta ƙara haɗa su da Malam Ibrahim Shekarau?
Siyasa kasuwar buƙata ce, ni ma zan tare da buƙatar tawa, wancan ma da buƙatar sa, wancan ma da buƙatar. Ba za mu biya maka taka buƙatar ba, ta mu buƙata tana ruwa. Ba za a sake wannan kakaci kakacin ba a jam'iyyar APC.
Ta tabbata kenan buƙata ce wala Allah ta kuke ganin kamar ba za ta biya ba, shi yasa ma kuka yage gefe guda.
To yi kenan sai mu ta biya wa saraka yalla bukatu, mu kuma muna zaune a ƙasa an gaya maka mu ba yaya ba ne, mu ma fa iyaye ne suka haife mu.
Hajiya Zainab Gwale kenan, jakadiyar Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. To sai dai a tsaka da wani rikici da ke faruwa tsakanin G7 da kuma tsagin gwamnan Abdullahi Umar Ganduje. A kwanakin baya wata ziyara da gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kai wa sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ta buɗe wani sabon shafi na cewa akwai raɗe-raɗin za a yi sulhu tsakanin gwamnan Kano da kuma jagoran Kwankwasiyar. Musa Zankan ɗan jam'iyyar APC ne da ke yaba gwamnan Kano kan wannan batu bisa waccan ta'aziyya, musamman ma da ya ce ta haifar da batun sulhu.
A madadin yan G7 baki ɗaya muna gode wa mai girma gwamna da kaje wurin shugaban jam'iyya kaje kai masa ta'aziyya, kuma inda ka burge ni sai gashi Ahmadu Haruna Zago a hannun damanka, Audu Taranci a hannun hagu. Kuma da aka gama wannan kuka tafi kuka je kuka zauna akalla kuka kun samu minti 40 kun kulle ƙofa, ba Audu Taranci bai shigo ba. Da haka wannan shine yake nuna mai girma gwamna ya yi sami ina wa ɗana, kuma haka ake so, haka ake son dattijo, dattijan arziki, dattijo wanda yake mai hangen nesa.
Haka ganin zuwa ya ta'aziyya ba al'amuran siyasa ba.
To baka ga da ya je ta'aziyya Kwankwasa me ya faru ba, shi ma nan sai da aka shiga aka kulle
Nan ba batu ba ne ba na 'yan siyasa da suke tafi sun ce fa ba magana sulhu a tsakani.
Wannan ma ba sulhu, ba wani magana sulhu, mu ba za mu yi sulhu da
Amma ka ce an rufe ƙofa da shi gwamnan jihar Kano da shi shugaban jam'iyyar.
To ya za a yi mutum an zaɓe shi kotu ta bashi, ba dole gwamna ya je gurinsa ba, dole gwamna ya je ya nemi tabarraki. Dan haka ma nake kiran komishinoni, nake kiran SAS Nake kiran duk wani mai faɗa a ji a jam'iyyar APC a jihar Kano, idan kana son zaman lafiya ka zo ka biyo Ahmad Haruna Zago kotu, kuma in Allah yadda abinda ta aiwatar a kotu ta farko shine zai faru.
A bari mana a gani me zai fara ƙarshe.
Malam, ka bari shi Abai Ibrahim Sharɗa yana can yana aiki a Abuja, kuma ina mai tabbatarwa da 'yan Kano Municipal, ku sha kurumin ku, ana nan za a empowerment ɗin da ba a taɓa yin sa ba, dan tun da muke tura wakilai yau a Kano Municipal ba mu taɓa ganin wanda ya amfana ya amfanar ba irin shi Abai.
Amma ka ce yana Abuja yana aiki.
To ya ba zai aiki a Abuja? Yana san a Buhari zai je ya gaya wa ya je ya ce ga waɗanda ake so, NGU sabon ake so. Don haka kamar yadda nake gaya maka, Barau Jibrin Maliya gwamnan gobe wanda za su yi hand over da Ganduje, in Ganduje ya gama shi zai ɗauko zai ba. Don in ba Barau ka ba, ba kowa ka ba, wannan sai mun ragargaza tafiyar. Kuma Kwankwasa ba ma tsoron ku je ku haɗe da shi, in kun haɗe oho, ko kun rabu oho, mu dai muna nan akan tafiyar ji saboda Barau a Jibrin Maliya ita muke jini da tsoka.
Musa Zankan kenan na jam'iyyar APC. Yanzu kuma bari mu yi ratsaye shirin namu ya leka karamar hukumar Wudil, da a wannan gaba muka jiyo Rabi na Dutse Garko na yaba wa dan majalisar tarayya na Wudil da Garko, Injiniya Muhammad Ali Wudil, bisa aikin titi da ya ce ya kawo musu.
Wannan rana abun mu wata rana ce muhimmiya mai cike da tarihi, wacce wannan titi na kasuwa zuwa ainihin garin Wudil tun muna ƙanana fiye da shekara 50 da wani abu muka sani tun ina burtali. Yau Allah cikin rahamarsa gashi mun tsinci kanmu kwalta tun daga cikin kasuwar Garko tsakaninmu da zuwa garin Wudil da kilomita 1 da kwata wadda ba a haɗa ba, wadda a ƙarƙashin ɗan majalisar tarayya Injiniya Muhammad Ali Wudil aka samar da wannan tagomashi na wannan yau an tabbatar mun kuma da wa 'yan cikin alƙaryu samun wannan titi. Kasuwanninmu za su sake buɗuwa da masana'antunmu da wannan gari mai albarka na cikin garin Garko da shauran gari da suke kusa da Garko. Wannan abun alfahari ne a wannan titi. Muna gode wa Injiniya Muhammad Ali da mai girma shugaban ƙasa da gwamna da ainihin shi kansa ministan gona. Muna da godiyar mu da wannan ni'ima da ta zo kusa da mu. Muna roƙo da yawun talakawa, Allah ya zauna da ƙasar nan tamu lafiya, da ƙasar da Najeriya da ƙaramar hukumar Garko da Wudil da jihar Kano. Muna da roƙo a duba ƙarashin nan, a daɗa taimaka mana, a ƙarasa mana ragowar nan wanda yake tsakani. Muna wa Allah godiya, Allah ya ƙara taimaka mana, Allah ya taimaki wannan ƙasa tamu da Injiniya Muhammad Ali Wudil.
Rabiu na Dutse Garko kenan a jam'iyyar APC. To da yake muna babi ne na yaba wa jagorori da suka yi abin kirki, a wannan gaba ma dai mun jiyo Malam Uzair Muhammad ya shigo yana yaba wa dan majalisar Rano Kibiya da Bunkure Honorable Alasar Rum bisa tallafa musu ta hannun Balaraba Ozil da yake yi a kowane lokaci.
Na muna sosai na farin ciki da wannan taro da aka yi na mai girma Alaska a majalisar mu da Bunkure da Kibiya da Rano. Mun yi mana ƙwarai da wannan taro da aka yi wannan wata goma shi na alkhairi wannan wata samu ba sai wannan karan. Alhamdulillah, muna masu fatan alkhairi da addu'o'i da Ubangiji Allah ta zama masa kamar inda yake duba talakawa saƙo lungu in zaƙulo mu muka samu wannan alkhairi. To muna ƙwarai da aniya, shi ma Allah ya duba lamarinsa, Allah ya tallafa masa kamar yadda tallafa mana. Muna ƙwarai da gaske ƙwarai da aniya ga wannan abu da aka yi mana, wannan abin da ba ta yi mana ba kenan. Wannan a ce aramomin tsangayoyi an tara su a musu wannan babban alkhairi, to ba mu taɓa samun irin wannan ba sai a wannan gwamnati ta girma Alaska da majalisar Rano da Kibiya da Bunkure. A matsayin na jagoran alamomin Bunkure da Kibiya da Rano na jagoranci zaban, alhamdulillah ba ta yi wannan abu na farin ciki nan kamar wannan ba. Saboda haka muna fata Allah ya riko da hannunsa, Allah ya kai matsayin da ba ya tsammani ma, albarka na Qur'ani, matsayin da bai taɓa tsammani ba Ubangiji Allah ya kai shi, Allah ya ƙara buɗe masa, Allah ya ƙara jagoranci da tausayin talakawa da yake ji da jagoran da yake mana alkhairi. Muna ta addu'a kuma za mu ci gaba da addu'a in Allah ya yarda ta alkhairi. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ƙara buɗe.
Malam Uzair Muhammad kenan daga jam'iyyar APC a karamar hukumar Rano Kibiya da Bunkure. Idan shirin nami ya leka karamar hukumar Kumbotso kuwa, mun ji wani jawabi ne yayin kaddamar da ofishin ƙungiyar masoya Kano a Kumbotson da Honorable Ibrahim Abdullahi yayi domin tabbatar da waccan ƙungiya.
Wannan tafiya ta masoya Kano na shigo ta ba tun yanzu ba. Ibrahim Little mutum ne na gari kuma mutum ne kwararre akan kowane irin fanni. Ta ga ce ko ta ina ka bullo, Alhaji Ibrahim Little wani ne kwararre ne kuma mai tausayin al'umma ne, mai tausayin na ƙasa da shi ne. Ni ne chairman na Ibrahim Little Youth Movement na Kumbotso Local Government. Kuma again a state ni ne auditor a state.
Dan haka cewar ina da wannan makami, still shi kansa sakatare ya san waye ni, ya san irin gwagwarmayar da muke, kuma insha Allah ba za mu ba da kunya ba. Kuma in Allah ya yarda, ta karkashi na duk da kasan da aka zo aka ce za a yi wani taro, za ku yi mamaki, dan akwai waɗanda a tafiyar Ibrahim Little Youth Movement mun haɗu da su, mun san su. Wannan ɗan takara namu da waɗannan chairman na masoya Kano yayi tunani kuma aka mara masa baya, ya ɗauko Ibrahim Little Al-Amin. Muna addu'a cewar insha Allahu shi zai mana gwamna a 2023 insha Allahu.
Ibrahim Abdullahi kenan yayin da yake jawabi a ƙaddamar da ofishin ƙungiyar masoya Kano a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma kammala jawabinsa ke da wuya ne muka jiyo Salisu Sani Ali shi ma yayi jawabi.
Alhaji Ibrahim Al-Amin Little ya daɗe yana siyasa, kuma siyasarsa ba shi yake tunkuɗo kansa ya ce a'a lalle sai yayi ba. Shi yasa duk lokacin da ya zo neman wani abu in ya rasa, yake komawa ga Allah, ya koma wajen harkokin neman abincinsa da taimakon al'umma. Wannan ƙungiya ta yi zama ɗai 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 har 67, ta leƙa nan ta ga wa ya kamata ta sa a gaba wanda zai mata takarar gwamna a jihar Kano domin a fidda Kano daga halin da take ciki. Cikin ikon Allah, Alhaji Ibrahim Al-Amin Little shine ya samu ƙuri'a mai rinjaye wanda kaso 98 na mutanen da suke bin wannan tafiya sun zaɓi cewa wannan tafiya ta bi Alhaji Ibrahim Al-Amin Little. Ba wani abu ba ne ya jawo haka, saboda kyan halinsa da kishin addinin musulunci. Kowa ya san jihar Kano gari ne na musulunci. Duk wanda ya zo yake kishin addinin musulunci, to duk wanda suke ƙaunar jihar Kano za su mara wannan mutumin baya. To mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma sako ya zo muku. Wannan ƙungiya tamu mai albarka yau ta zo wannan ƙaramar hukuma taku mai albarka, za mu ƙaddamar da ofis. Bayan kaddamar da wannan ofis, muna kira ga dukkanin wani ɗa da yake wannan karamar hukuma mai albarka ya zo ya yi rijista da shugabannin wannan tafiya domin mu cimma wannan manufa tamu da muka sa a gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasara a cikin tafiyan nan. Duk abin da zai zo ya zama mana matsala a cikin tafiyan nan, Allah ya mana maganinsa.
Salisu Sani Ali kenan yayin jawabin ƙaddamar da ofishin ƙungiyar masoya Kano a ƙaramar hukumar Kumbotso. Daga ƙaramar hukumar Kumbotson kuma bari mu leka ƙaramar hukumar Warawa, inda al'ummar yankin ne ke ci gaba da sharɓar roman demokaradiyya ta hannun wakilinsa a zauren majalisar dokokin jihar Kano kuma shugaban masu rinjaye na majalisar, Honorable Labaran Abdallah Madari. Kamar yadda a wannan lokaci muka jiyo Madarin yayin kafa harsashin ginin asibiti a garin Haladawa na mazaɓar Tanagar cikin yankin ƙaramar hukumar ta Warawa na cewa:
Mutanen garin Haladawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana, ya nuna mana wannan lokaci domin a zuwa kaddamar da aikin ginin katafaren asibiti a wannan gari, wanda wannan abu zai kawo sauƙi ga al'umma wannan gari na Haladawa. Sun huta shiga Tanagar ko su tafi Jogana ko su tafi inda suke zuwa neman magani, insha Allah za su dinga samun sa a cikin wannan gari na Haladawa. Muna fatan Allah ya sa wannan aiki da za a fara zama mafi alkhairi da sauran mutanen da suke mazaɓar Tanagar. Ina da sunan Allah subhanahu wataala ina kaddamar da fara wannan asibiti a yau a garin Haladawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan jawabin Honorable Labaran Abdul Madari ne kuma sai ɗaya daga cikin dattawan yankin, Alhaji Sa'idu Dan Tsoho Tanagar, ya ɗora da kalaman godiya a madadin al'ummar yankin.
Yau wata rana ce a gunmu muhimmiya, babban abin alfahari a gunmu da godiya a gurin Allah da kuma godiya a gurin ɗan majalisar jiha. Lokacin da aka zo ake zancen asibitin nan, mu a mazaɓar Tanagar ga shugaban jam'iyya nan mun yi wani taro na shugabanni gaba ɗaya. Na ce akwai abin da zai zo, ban faɗa masa amma me za a yi ba. Lokacin da ɗan majalisa ya yi mun albishir cewar za mu ku asibiti a Haladawa, za mu ku rasar Islamiyya a Rigan Gabar. To alhamdulillah, lokacin nan an zo an ƙaddamar da laburare, ɗakin jarrabawa da yara za su yi a ƙaramar a mazaɓar Tanagar, wannan ya ƙunshi wannan area tamu gaba ɗaya, ba wai mazaɓar Tanagar kurin aka yi ba. To yau she gashi Allah ya kama wannan lokacin wannan mun faɗa masa ba, daman ɗan majalisa ya ce za mu muku asibiti a Haladawa, za mu Islamiyya a Malamai Rigan Gabas. To Allah ya tabbatar da wannan abun a yau. Saboda haka godiyan mu a wannan mazaɓa, musamman da mutanen wannan gari na Haladawa, ba ta da musutuwa. Sai dai mu daɗa gode wa Allah, mu gode maka akan wannan abin da kai mana, kuma Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah ya daɗa ɗaukaka, Allah ya sa kujera ta haka. Ko muna nan muna ba da haɗin kai da goyon baya a cikin wannan tafiya. Allah ya ƙaro aiki guda 15 a ƙaramar hukumar a mazaɓar Tanagar. Jama'a, yadda kowa ya zo nan, Allah mai da hijiransa lafiya. Salamu alaikum.
Alhaji Sa'idu Dan Tsoho Tanagar kenan daga ƙaramar hukumar Warawa.
Hangen dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya kuma da wannan ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabi'u Jayin da kuma Abba Haruna Idris. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.